Tsohuwar ba ta yi kama da mutane ba, tana riƙe da zoben ta ce, "Karɓi wannan zoben ki ɓoye shi sosai. Idan kika samu masoyi na gaskiya ba mayaudari ba ki bashi. Duk namijin da ya saka wannan zoben a hannun shi zai zama mai kuɗin gaske, sana'arsa za ta yi ta bunƙasa. Amma ina gargaɗinki, kar ki yadda ki ba mayaudari ko kuma wanda zai ci amanarki." Assalamu alaikum, barkanmu da shigowa watan Ramadan, watan alfarma. Allah Ubangiji ya sa yadda muka ga farkon watan nan lafiya mu ga wucewarsa lafiya, kuma Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Ramadan Karim.
Shekaru masu dama da suka shuɗe a wani ƙauye mai suna ƙauyen Irya, an yi wata yarinya mai suna Halima. Halima ta kasance marainiya ce wacce kishiyar mahaifiyarta ke riƙe da ita. Kishiyar mahaifiyar ta mai suna Barira ba ta ragawa Halima ko misƙala zarratan. Ana iya cewa tun da mahaifiyar Halima Aisha ta rasu, to fa Halima ba ta taɓa samun hutu ko da na rana guda ba. Ita ce ɗebo ruwa, ita ce samo itace a daji, idan ta dawo kuma ita za ta yi shara, ita za ta yi wanke-wanke, ita za ta yi girki da wanki da sauran aikace-aikacen gida. Halima tun tasowarta ba ta san komai ba face wahala. Barira na da yarinya sa'a Halima mai suna Kubura. Kubura tun tana ƙarama Barira ta koya mata tsanar Halima, yanzu kuwa tsanar ta yi nisa. Kubura ba ta ƙaunar Halima, ba ta son ganinta kuma ba ta ƙaunar ta ji daɗi. Duk wannan wahala da Halima take sha mahaifinta Malam Sule yana kallo amma baya cewa ƙala. Idan ya ga Halima tana kuka ko kuma Barira ta saka ta aikin wahala, sai ya dube ta cikin tausayawa tamkar zai ɗauki mataki. Amma kuma idan Halima ta yi masa magana, sai ya daka mata tsawa. Daga nan kuma ya fara zaginta, idan bata ci sa'a ba ma har da duka. Mutanen ƙauyen na cewa babu shakka Barira ta yi wa Malam Sule asiri, domin kuwa da ba haka yake ba, mutum ne mai ƙarfin faɗa a ji a cikin gidan shi. Amma yanzu ya zama solo biyu, sai abin da Barira ta saka shi yake yi. A cikin wannan yanayi Halima ke rayuwa tun lokacin da take 'yar shekara 10, yanzu ga shi har ta kusa shekara 15. Halima ta zama 'yan mata amma ba wanka ba wanki kuma ba kayan sawa na kirki. Ba wai saboda babu ba, a'a kawai saboda zaluncin Barira da ɗiyarta Kubura. Kamar kullum yau Asabar ranar da Halima ke zuwa nemo itace a cikin daji. Tun da safe Barira ta bata waina ƙwara biyu a cikin kwano, wai shi ne abincinta na safe da na rana. Halima ta ansa da godiya, kana ta ɗebi ruwa a cikin gora ta nufi daji domin nemo itace. Da yake dajin yana da nisa sosai haka Halima ta yi ta ratsawa. Lokacin da ta ga rana ta fara fitowa sai ta sami inuwa ta zauna ta kunce waina ta cinye guda ɗaya. Ta sha ruwa kana ta tashi ta fara neman itace. Yawanci suna duba bishiya ne idan itace ya mutu ya bushe su kuma sai su karye shi, da haka ake tarawa. Kamar kullum yau ma Halima ta yi matuƙar gajiya saboda ɓallar itacen nan ba ƙaramin aiki ba ne. Ga shi kuma duk nauyinsa haka za ta ɗauka ta nufi gida, ga tafiya mai nisa. Halima ta sami inuwa ta zauna ta ɗauko sauran wainarta za ta ci domin yunwa take ji sosai. Har ta fara cin wainar sai ta ji kamar muryar mutum a bayanta yana faɗin, "Taimako, taimako, a taimake ni." Halima ta tashi tana waige-waige sai can ta hango wata tsohuwa a zaune a ƙarƙashin bishiya. Halima ta ƙarasa wajenta da sauri ta iske tsohuwar ta galabaita da alamu tsananin yunwa da ƙishirwa take ji kuma ga galabaita. Halima ta durƙusa a gabanta, "Baba, lafiya me yake damunki?" Tsohuwar ta ɗaga baki da ƙyar idanunta na limshewa ta ce, "'Yata ki taimake ni da ruwa da abinci, yunwa nake ji, ƙishirwa nake ji zan mutu." Halima ta tashi da sauri ta ɗauko wannan wainar da ruwan gora ta kawo wa tsohuwar nan ta bata. Tsohuwa ta cinye wainar kana ta kafa kai tana shan ruwa. Halima na kallon ta sai da tsohuwar nan ta shanye ruwan nan duka. Kamar za ta yi mata magana ta rage mata amma sai ta fasa. Bayan tsohuwa ta cinye waina da ruwa sai ta yi gyatsa tana faɗin, "Alhamdulillah yanzu na ji sauƙi." Halima ta yi murmushi kana ta miƙe tana faɗin, "To baba idan babu wani taimako da zan miki ni zan koma gida." Har Halima ta fara tafiya sai tsohuwar nan ta kira ta, ta ce ta zo ta zauna.
Bayan Halima ta zauna, tsohuwa ta ce, "Yarinya, lallai kina da kyakkyawar zuciya tunda har kika iya ɗaukar sauran abinci da ruwan da ya rage miki kika bani. Don haka yanzu ni ma zan yi miki taimako irin namu." Halima dai na sauraron ta, tsohuwa ta fiddo wani zobe mai kyau ta miƙa wa Halima. Halima ta karɓa da hannu biyu. Tsohuwa ta ci gaba da cewa, "Kin ga wannan zobe? Ina so ki ɓoye shi sosai, kar ki yi sakaci da shi. Wannan zoben da kike gani, duk namijin da ya saka shi a hannu zai yi arziki ba na wasa ba. Kasuwancinsa zai bunƙasa, kuɗi za su yi ta shigo mishi ta ko'ina. Don haka ki ɓoye wannan zoben har sai kin samu masoyi na gaskiya wanda kika tabbatar ko ya yi kuɗi ba zai guje ki ba, kuma ba zai ci amanar ki ba ko kuma ya gudu ya bar ki." Halima ta cika da farin ciki, nan take ta yi ta godiya ga 'yar tsohuwa. 'Yar tsohuwa ta ce, "To tashi ki tafi, amma ina ƙara gargaɗinki, kar ki yi garaje, ki tabbatar wanda za ki ba zoben nan masoyinki ne na gaskiya ba mayaudari ba." Shi kenan sai Halima ta ɗauko itace ta dawo gida, tunanin wannan 'yar tsohuwa na ta yi mata yawo a ƙwaƙwalwa. A gefe guda kuma tsoro da fargaba sun kama ta, tana tunanin tsohuwan nan ba mutum ba ce, don a lokacin da ta taso tana waigawa sai ta ga 'yar tsohuwan nan ta ɓace, babu ita babu alamarta. Bayan Halima ta ƙarasa gida da yunwa da gajiya, haka Barira ta ƙara mata da faɗa da duka, wai ta daɗe a daji ba ta kawo mata itace da wuri ba. Daga ƙarshe kuma aka saka ta girki da ɗebo ruwa. Da daddare Halima ta kunto zoben daga jikin zaninta, ta tsare shi da ido tana kallo. Tunani take a ranta, shin idan abin da 'yar tsohuwar nan ta faɗa gaskiya ne, wa ya kamata ta ba wa zoben nan? Wata zuciyar na cewa ko kuma ta ba wa mahaifinta ne, amma kuma wani tunani na daban na tunatar da ita yadda mahaifin nata ya canza. Ta tabbata idan ta ba shi zoben nan ya yi kuɗi, to su Harira ne za su amfana ba ita ba. Sannan kuma tana tantama, anya ita za ta samu masoyi har ta yi aure kuwa? Domin Halima tun da take babu saurayin da ya taɓa kula ta yi mata zance mai daɗi balle har a je ga furta soyayya. Mafi yawan samari ma gudunta suke. Ta daɗe tana tunanin duniya kafin ta je ta kwanta tana tuna aikin da ke jiranta a safiyar ranar. Haka dai rayuwa ta ci gaba da gudana tsawon shekara 2, yanzu Halima shekara ta 17, amma ko kuturu bai taɓa cewa yana son ta ba. Tsakaninta da samarin garin ƙyanƙyami ne sai kyara da tsangwama, ita kuwa Kubura kullum samari na yin layi a ƙofar gida saboda ita. Hatta 'yan garin na mamakin irin farin jinin Kubura. 'Ya'yan masu kuɗi da masu kuɗin har da 'ya'yan masu gari kowa dai Kubura, shi ya sa ma wasu a ƙauyen suke gulma. Anya kuwa wannan farin jini na Kubura ba bin bokaye Harira take yi ba? Haka dai suke 'yan gulmace-gulmacensu. A ɓangaren Halima kuwa har mujiya wasu ke kiranta saboda baƙin jini, domin duk sa'anninta a ƙauyen suna da samari, wasu kuwa tuni sun yi aure, amma ita babu mashinshini. Duk ranar da aka aiko yaro domin kiran Kubura, idan Halima na gidan sai Barira ta yaɓa wa Halima baƙar magana. "To jaɓa uwar baƙin jini, a haka za ki ƙare, kin ga ɗiya arziki kowa son ta yake a cikin garin nan." Wani sa'in don wulaƙanci ma sai Kubura na tsakar zance da saurayinta, sai Barira ta tura Halima wai ta kai wa saurayin ruwa. Halima ba ta damu ba, ta ci gaba da gudanar da rayuwarta tana jiran saurayi mai santa da gaske kuma don Allah domin ta ba shi wannan zobe. Ana cikin haka a wani yammaci abin mamaki ya faru da Halima. Wani saurayi mai suna Ismail ya yi mata magana. Da farko ta zata ba da ita yake ba, amma sai ta ga ya dube ta yana murmushi, tabbacin da ita yake. Tun daga wannan ranar kuma kullum idan Halima ta zo wucewa sai Ismail ya yi mata magana. Da farko gaisawa ce ta fara haɗa su, kafin daga bisani ya fara cewa yana jin tausayinta. Halima dai bata saki jiki da shi ba, amma a wani yammaci sai Ismail ya faɗa abin da ya bata mamaki ya kulle mata kai kuma. Abin da babu wani saurayi da ya taɓa faɗa mata. "Halima, a zahirin gaskiya ba tausayinki nake ba, son ki nake yi. Idan kin bani dama ina so na aure ki." Halima bata iya bashi ansa a nan take ba, sai da ta buƙaci ya bata lokaci za ta yi shawara, haka kuwa aka yi. Bayan kwashe darare tana tunani, Halima ta cika da matuƙar farin ciki. Ta gano Ismail ne masoyi na gaskiya da take jira.
Shi ne yake son ta don Allah, ba don kyau ba, ba don kwalliya ba, so dai irin wanda ake kira na gaskiya. Don haka a yammacin ta bayyana masa amincewa da soyayyarsa. Ismail ya yi matuƙar farin ciki, kuma a nan take suka fara gudanar da soyayya mai matuƙar ban sha'awa. Lokacin da mutanen ƙauye suka gano soyayyar Ismail da Halima, babu irin gulmace-gulmace da ƙananan magana da ba a yi ba. Wasu na dariya suna faɗin, "A to Ismail ma ai maraya ne, ba ya da uba sai uwa. Kuma dama sana'arsa ba ta kirki ba ce, koran awaki ne fa yake ga 'yan kasuwa idan sun saya sai ya kawo musu gida." Da yawan mutanen ƙauyen na ganin wannan haɗi shi ne daidai, domin Ismail ma talaka ne fitik. Ba tare da ɓata lokaci ba Ismail ya nemi auren Halima, ai kuwa Barira ta karɓe shi hannu biyu ta ce an ba shi auren Halima. Ba wai don tana farin cikin auren ba ne, a'a kawai mugunta ce saboda ta ga Ismail talaka ne. Ta tabbata a gidan shi Halima za ta sha baƙar yunwa da wahala. Shi kenan kawun Ismail suka zo gidan Malam Sule neman aure da kayan aure da sadaki. Duk da ba na kirki ba ne, ko rabin wanda ake bayarwa a ƙauyen bai kai ba. Da aka ɗaura auren, Ismail ya kai Halima gidansu wani tsohon ɗaki kusa da na mahaifiyarsa domin a gida ɗaya za su zauna. Daga gidansu Halima ba a yi mata kayan ɗaki ba. Tsohuwar tabarmarta kawai aka bata wacce take kwana a kanta tun a gida, sai tsohon bargo na rufarta. Amma Ismail bai damu da wannan ba, mahaifiyar Ismail ba ta damu ba, ita ce ma ta ɗauko katifarta ta ba wa Halima. Halimatu ta cika da farin ciki, a karo na farko ta ga soyayya tsantsa a wajen Ismail da mahaifiyarsa. Ba su da kuɗi amma haka suke rayuwa cikin farin ciki. Da safe Halima na share gidan kana ta ɗebo ruwa kuma ta yi girki. Maman Ismail kullum tana saka wa Halima albarka tana faɗin, "Masha Allah, tabbas ɗana ya yi dacen mata." Duk da Halima tana aikin wahala a gidan amma farin ciki take, musamman yadda mahaifiyar Ismail ke mata godiya da sa albarka, kuma ta ɗauke ta tamkar ɗiyarta ta cikinta. Ismail na kyautata wa Halima, baya barinta a cikin ƙunci. Duk 'yan garin na yi musu dariya, amma ƙwarin gwiwa Halima bai mutu ba. Bayan wata 2 da auren Halima ne ta ji ta natsu da Ismail, don haka ta yanke shawarar bashi wannan zobe. Suna zaune a cikin ɗaki ta ɗauko zoben ta bashi da murmushi. Ismail ya karɓa ya saka yana faɗin, "Kyautar masoya ce?" Halima ta ce, "Ƙwarai, wannan kyautar soyayya ce, kuma kar ka kuskura ka cire." Halima ba ta faɗa masa amfanin zoben ba gudun kar ta yi masa ƙarya. Tsohuwar dai ta ce idan namiji ya saka zoben zai yi kuɗi, amma ba ta da tabbacin tsohuwar da gaske take ko ƙarya. Don haka ma ta ƙi yi wa Ismail bayani. Da faruwa haka washe garin ranar kwatsam wani tunani ya faɗo wa Ismail. Nan take ya buƙaci mahaifiyarsa ta ba shi akuyar ta ya je ya sayar da ita ya ringa kasuwanci da kuɗin kafin ɗan wani lokaci. Ba tare da gardama ba kuwa mahaifiyar tasa ta ba shi akuyar, ya ja akuya ya nufi kasuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci kuwa ya sayar da akuyar ya ci riba mai yawa, ya sake sayen wata akuya ya ci riba a kanta. A taƙaice dai Ismail da ya je da akuya guda ɗaya kasuwa sai gashi ya dawo gida da akuya biyu da tinkiya uku, wai duk riba ne. Kowa a ƙauyen ya yi mamaki, ashe ashe yanzu ne ma za su fara mamaki. Domin kuwa kafin sati ya zagayo sai ga mutane suna zuwa har gida suna sayan akuya da tinkiya a wajen Ismail. Abu kama almara, cikin ƙanƙanin lokaci sai ga Ismail ya kuɗance ya zama Alhaji mai kasuwar dabbobi. Mutanen ƙauye suka kama gulma, wasu na faɗin ai Ismail tsafi yake, in ba haka ba taya talaka da shi zai yi kuɗi a lokaci guda. Ita kuwa Halima lokacin da ta ga Ismail ya yi kuɗi sai ta cika da farin ciki, ta tabbata wannan zobe da ta bashi shine sila. Ashe dai 'yar tsohuwar nan ba ta yi mata ƙarya ba. Ismail ya ci gaba da nuna wa Halima soyayya, ya canza musu gida da mahaifiyarsa. Komai na tafiya daidai har zuwa wata rana. A ranar da mahaifiyar Ismail ta mutu, lokacin sun sha kuka, Halima tana ganin kamar mahaifiyarta ce ta mutu a karo na biyu. Sai dai kuma bayan mutuwar mahaifiyar Ismail sai Ismail ya fara canzawa Halima fuska, halinsa ya canza, ya daina yi mata murmushi, ya daina nuna mata soyayya da kulawa. Kwata-kwata ma sai ta ga hankalinsa ya tashi daga kanta. Halima ta shiga damuwa. Wata rana ta sa Ismail a gaba tana kuka tana mai cewa ya yafe mata idan ta yi masa laifi.
Shi kuwa Ismail sai cewa ya yi, "Ke ni fa bari in faɗa miki gaskiya, tun asali ba son ki nake ba, ba na ra'ayinki, na aure ki ne kawai saboda biyayya da nake wa mahaifiyata. Yanzu kuma tunda ta rasu kin ga bai kamata na ci gaba da soyayyar ƙarya da nake miki ba." Jin wannan magana ya karya zuciya Halima, ta kaɗu matuƙa, ta cika da matuƙar mamaki. Da yake ba ta labari wai ashe ta taɓa taimakon mahaifiyar Ismail ta ɗauko mata itace daga cikin daji, shi yasa mahaifiyar Ismail ta zaɓa masa ita a matsayin matar da zai aura. Shi kuma da yake baya yi mata musu sai ya amince da auren Halima. Yanzu kuma da ta mutu shine ya ji ba zai iya zama da Halimar ba. Hakan ya faru da kwana 2 kwatsam sai Halima ta ji wai Ismail ya ƙara aure. Kuma a ranar ne ya zo ya ce mata ya sake ta. Halima ta fara kuka mai tsuma zuciya. Nan take ta fara roƙo tana ba shi haƙuri ya tausaya mata kar ya sake ta. Amma idanun Ismail sun rufe. Daga ƙarshe ma saboda wulaƙanci har zoben da ta bashi ya fiddo ya wurga mata cikin fusata yana faɗin ta kwashe kayanta ta bar masa gida baya son ganinta. Halima ta durƙusa ta ɗauki zobenta tana share hawaye, kana kuma sai ta yi magana a hankali. "Ismail, tabbas sai ka yi nadama sakina da ka yi." Da Ismail ya ji haka sai ya fara nuna ta da yatsa yana dariya kamar mahaukaci. "Me kike taƙama da shi? ‘Yar talakawa marar gata irin ki har ta isa ta ce zan yi nadama idan na rabu da ita?" Halima dai bata ce masa ƙala ba, ta ɗauki jakar kayanta da ‘yar tabarmarta, dama da su kaɗai ta zo gidan, ta fice daga gidan tana hawaye. Ta daɗe tana zaune a gefen gidan tana tunanin wace irin tarba za ta samu a wajen Barira da mahaifinta. Domin kuwa dangantakar da ke tsakaninsu da Barira ta sake ɓaci. A lokacin da Ismail ya yi kuɗi, Barira ta ringa zuwa da nufin Halima ta ringa sato kuɗi da kayan abinci tana kai musu, amma Halima ta ƙi amincewa. Wannan ne ya ƙara tsana Halima a zuciyar Harira. Haka dai ta tashi ta nufi gidan nasu, kasancewar babu inda take da shi da ya wuce nan. Jikinta a sanye yake tana gudun abin da zai je ya zo. Ai kuwa a lokacin da ta yi sallama Harira ta ganta riƙe da jakar kaya da kuma tabarma sai ta taso. "Ayyiriri daɗina da gobe saurin zuwa, har ya sake ki ko?" Halima bata ce mata komai ba ta fashe da kukan takaici. Ciwon rashin mahaifiyarta ya sake dawo mata sabo. "Malam, fito ka gani, ga ta nan an koro ta, mijin ya sake ta." Malam Sule ya fito daga ɗaki yana ƙarewa Halima kallo. "Ke, me ya faru, lafiya?" Halima tana kuka ta bayyana musu sakin da Ismail ya yi mata. Halima tana kuka ta bayyana musu sakin da Ismail ya yi mata ba tare da laifin komai ba. Halima ta yi tunanin za su tausaya mata, amma bisa mamaki sai ji ta Harira ta ce, "To malam, sai ka san inda za ka sauke ta, domin ka ga ɗakin da take ciki na zuba awaki a ciki." Halima ta bi ta da kallo hankali a tashe, musamman da ta ji baban nata yana faɗin, "Tunda ba ki da hankali kin kaso auren naki sai ki tafi can gidan iyayen mahaifiyarki." Halima tana kuka take roƙon mahaifin nata ya bar ta ta zauna tare da awakin ma, amma Malam Sule ya rufe ido cikin masifa ya kori Halima. Haka ta ɗauki jaka da tabarma ta nufi gidan iyayen mahaifiyarta. Amma su ma da yake tun asali sun tsane ta, koro ta suka yi suna faɗin, "Ba za mu iya riƙe ki ba, mai farar ƙafa kawai. Duk inda kika zauna alkhairi baya zama a wajen." Halima ta fito tana hawaye, zuciyarta ta karaya, hankalinta ya yi matuƙar tashi, musamman da ta ga magariba ta gabato. Ba ta da ko sisi, ba ta da abinci kuma ba ta da wajen kwana. Cikin tsoro da fargaba ta yi shimfiɗa a ƙarƙashin wata bishiya ta kwanta ta lulluɓe da ɗan bargonta. Mutanen ƙauyen duk wanda ya zo wucewa sai ya haska yana kallonta, amma maimakon su ji tausayinta dariya ma suke yi, maimakon su ba ta masauki sai gulma da ƙananan maganganu suke yi. "A, Halima mata Alhaji Ismail, ashe har cin arzikin ya ƙare. Dama mun san ke dai ba za ki taɓa haɗa inuwa ɗaya da arziki ba." Halima dai bata kula su ba, hawaye kawai take daga kwance, yanzu bata san ya rayuwarta za ta ƙare ba. Ga dai arziki a hannunta amma ba ta da masoyi na gaskiya, balantana ta bashi su ci arzikin tare. Kwana 2 Halima a waje take kwana. A rana ta uku ne wani abu ya faru. Wani mutum mai suna Bashir ne ya zo ya ce wa Halima idan ta yadda ta tashi su je gida zai ba ta masauki. Da farko Halima ta nuna rashin amincewa saboda matarsa.
Amma sai ya ce matarsa ba za ta hana ba. Don haka Halima ta tashi ta bi shi. Lokacin da suka je gidan sai suka tarar da matar tashi a tsaye cikin fushi. To Bashir, asirinka ya tonu. Yanzu aka zo aka bani labari ashe dama kwartanci kake zuwa wajen yarinyar nan. Yanzu kuma shine saboda tsaurin ido za ka maido ta cikin gida? To wallahi baka isa ba. Ramatu matar Bashir ta tada fitina da hayaniya. Ita ala dole sai an kori Halima. Shi kuwa Bashir ya ce babu inda za ta je, tunda ya yi niyyar taimaka mata to yau ba za ta kwana a titi ba. Abu kamar wasa gida ya fara taruwa da 'yan gulma. Daga ƙarshe mutane suka ringa zuga Ramatu. Ai kuwa ta riƙe kwalar rigar Bashir tana faɗin dole ya sake ta inda ya ce a gidan Halima za ta kwana. Haka kuwa aka yi, shi ma ya fusata ya saki Ramatu a nan take. Da faruwa haka ta fashe da kuka. Kana kuma ta shiga ɗaki ta tattaro kayanta ta fice daga gidan tana faɗin, shegu karuwai, to ga gidan nan sai ku yi karuwanci yadda kuka ga dama, tsakanina da kai aure ya ƙare. Halima ma kuka take tana ganin duk abin da ya faru laifinta ne, amma sai Bashir ya hau rarrashinta. Da ƙyar ta yadda ta kwana a gidan bayan ya ce ta kwana ita kaɗai shi zai nemi wajen kwana a waje saboda surutun mutane. Halima ta cika da mamaki irin sadaukarwar da Bashir yake yi a kanta. Kwana biyu tana zaune a gidan nashi, kullum shi yake kawo mata abinci. A ranar da aka cika mako ɗaya saboda kyautatawa sai Halima ta ba Bashir wannan zobe nata, amma a wannan karan cewa ta yi ya ajiye mata. Shi ma bata faɗa masa amfanin zoben ba, haka ya karɓa ya saka a hannu, har yana faɗin zoben ya yi wa hannunsa kyau. A cikin satin ne kuma abun mamaki ya faru. Kasuwancin Bashir na sai da kaji ya haɓaka, har daga sauran garuruwa ana tsallakowa domin a yi masa cinikin kajin da yake sayarwa. Kafin Halima ta gama idda tuni Bashir ya zama shahararren mai kuɗi. Abokansa maza na girmama shi, mata na gaishe shi, 'yan mata na ƙaunarsa, iyaye kuma suna son su ba shi auren 'ya'yansu. Iyaye kuma na so su ba shi auren 'ya'yansu. Ramatu ta dawo sau babu adadi ta yi nadama, amma Bashir ya kore ta shi ma sau ba adadi. Lokacin da Bashir ya tashi ba su mamaki sai cewa ya babu wacce yake so sai Halima. Lokacin da Harira ta ji haka, baƙin ciki kamar zai kashe ta. Babu yadda bata yi wa Bashir ba ya dawo kan ɗiyarta Kubura, amma Bashir ya ce Halima dai yake so. Ai kuwa ganin haka sai Harira ta hana Malam Sule ya bashi auren Halima. Amma da yake Bashir na da kuɗi, bai sha wahala ba wajen shawo kan ƙanin mahaifin Halima. Nan take aka ɗaura musu aure. Sun fara zama mai cike da so da ƙauna da kulawa. Halima na mamakin irin son da Bashir yake mata, amma sai ya ce ai ya daɗe yana ƙaunarta. Amma sai cewa ya ai ya daɗe yana tausayi da ƙaunarta. Kawai dai zurfin ciki ne ya hana ya bayyana har Ismail ya riga shi. Wata rana suna zaune Halima ta bayyana masa sirrin wannan zobe na hannun shi. Bashir ya cika da tsananin mamaki. Ashe ashe ba a banza ba ya ga arzikinsa ya hauhawa. A ɓangare guda kuma tsohon mijin Halima Ismail arzikinsa na ta yin ƙasa. A halin yanzu har ya zama matsiyaci kamar yadda yake a da. A ranar dai kwana Bashir ya yana ta tunani kuma yana godiya ga Halima. Yana kuma gode wa Allah da ya ba shi ikon taimaka mata. Ga shi dai ta dalilinta ya yi arziki. Washe gari ya kasa ɓoye zancen ya faɗa wa abokinsa ai auren Halima shine sirrin arzikinsa. Don haka da ya je gida sai ya suɓutar baki ya faɗi wa matarsa. Ai kuwa nan take zance ya ɓalle a cikin gari. Kuna da labari kuwa? Ashe ashe auren Halima daidai yake da auren arziki. Yarinyar da muke ta wulaƙantawa ashe tare take da arziki. Mata sun cika da mamaki, maza kuma kowa da na sani yake. Wasu na faɗin ina ma ina ma ina ma a ce su ne suka auri Halima. Lokacin da Ismail ya ji wannan labari a gari sai ga shi a ƙofar gidan su Halima yana kuka. Yana roƙo wai Bashir ya sake ta ya maida ta ɗakinta. Bashir ya ɓata rai ya ɗauko sanda ya kore shi a guje. Lokacin da Harira ta ji wannan labari sai ta kasa daurewa ta nufi gidan Halima neman tuba. Halima kuwa ta ce tsakaninsu babu yafiya, tunda duk wani bala'i da ta shiga a rayuwa to Harira ce sanadi. Harira ta dawo gida jikinta babu ƙwari. Tana ta kuka cikin nadama, domin kuwa ɗiyarta Kubura babu abin da ta kwaso mata a wajen masu kuɗin da ke bibiyar ta sai cikin shege.
Halima kuwa da ta tsana take ganawa azaba, yanzu ita ce mata attajirin garin nasu. Gashi kuma ta raba Halima da mahaifinta, balantana ta yi tunanin samun abin duniya ta ɓangaren shi. Harira ta fara nadama ƙin riƙe amana Halima da ta yi, amma yanzu nadamar ta zama ta banza. Kawai dai ta ɗauki darasi mai girma. Ashe ashe a rayuwa kar ka taɓa wulaƙanta ɗan adam, kowa da irin tashi baiwar. Mutanen gari ma sun yi nadama na rashin taimakon Halima. Yanzu kowa cizon yatsa yake yi. Sun ɗauki darasi mai zafi akan taimako, akan wulaƙanta ɗan adam. A taƙaice dai Halima da mijinta daga ƙarshe saboda arziki ya musu yawa sai suka kwashe kayansu, suka koma birni, suka sayi gida mai kyau, suka ci gaba da rayuwa. Da farko Halima ta yi yunƙurin yin fushi da mahaifinta, amma sai ta kasa. Saboda haka yanzu duk bayan lokaci tana tura masa kuɗi da yawa da kayan abinci. Ita ma dai Harira ba don halinta ba tana cin albarkacin Malam Sule. Kuma yanzu ta sauko biyayya take wa Halima tamkar ita ce mahaifiyarta saboda kwaɗayi. To a nan labarin Halimatu ya zo ƙarshe da darasin taimako baya kaɗan. Gaba ɗaya labarin yana nuna mana mahimmancin taimako da kuma mahimmancin ɗan adam. A gefe guda kuma yana nuna duk rintsi kar ka azabtar da yaro wai don kawai ba naka ba ne, domin a gaba baka san baiwar da Allah zai yi masa ba. Shin wane darasi ka ɗauka a cikin wannan labari? Bayyana mana a comment section. To kun san mutumin naku dai da mura, bana rabuwa da mura. Kuma wata mura idan ta zo dole ne aiki ya tsaya saboda tana riƙe murya. Ku ci gaba da yin subscribe channel ɗinmu. Haka zalika za ku iya yin comment, like da kuma share a group group ɗinku. A yanzu dai nake cewa bisalam, sai mun haɗa cikin wani sabon labarin.